Salam, yana yake ce Allah ya ƙara shi lafiya.
Na'am.
Yana so shehi ya yi mun baya ƙarin haske game da Lailatul Qadari. Akwai alamar da mutum zai gane ya dace da shi, kuma lalle kowace shekara a daren 27 yake zuwa ɗin?
To alhamdulillah, Lailatul Qadari kamar yadda kowa ya sani, ma'aiki alaihi salatu wassalamu bai ban mu sasakai ba, ya yi mana isharori da ainihin abubuwan da za mu gane Lailatul Qadari. Ba permanent ne wani dare ko wani rana ba da aka ce Lailatul Qadari ne, sai dai ya ce mu kardadance shi a dararen wuturi na goman ƙarshe. Saboda haka babu wani daren wuturi da za a ce lallai wannan shekara shine daren Lailatul Qadari duk shekara, kamar yadda wasu ke ɗauka daren 27. Ba haka ba ne. Idan da wani ma'ayyanin dare ne, annabi da ya gaya mana kawai ya ce nan daren ne. Amma tun da ya ce mu yi kardado, to ya nuni zuwa daren mai wannan alfarmar yana jujjuyawa ne a cikin autar na dararen wuturi, wuturin dare na goman ƙarshe. Saboda haka ba lallai ya zama daren 27 ba ne, a ya iya zama daren 21, wata shekara zai iya zama daren 23, daren 25, daren 27, daren 29. Saboda haka babban abin da ya kamata mai koyi da shi magabata salafus salih, kawai goman gaba ɗaya da daren wuturi da ba daren wuturi ba, mu tsaya mu raya ta, mu kuma tsaya da ibada da neman yardar Allah domin mu yi muwafaka da dacewa da wannan daren. Kuma yana da alama shi daren, tunda annabi ya ba mu bayani cewa idan mutum ya samu Tahzibul Afham ko fi Tabyin Arkanul Islam, mun kulla babubbuka akan haka, za ka ga alamomin daren Lailatul Qadari, me ake gani, me ake fahimta, duka ma'aiki ya faɗa. Shi sa za ka ga cewa daren idan ya zo ba yadda mutane suke zato ba ne. Daren yakan fara tun daga yammaci ne, za ka ga abubuwa sama ya samu canjawa, an samu washewa haske, ba wani jido da zai zo ya yamutsa sama. Za ka ga a samu sanyi mai daɗi ba mai wahalarwa ba, ko da ranakun na zafi ne sai ka ga an samu sauƙi wajen zafin. Za ka ga kuma ana samun nutsuwa da farin ciki, zuciya za ka ji ta tatas in dai daren Lailatul Qadar ya zo. Tun daga la'asarin lokacin daren alherin da sirrorin abin yake farawa, haka za kuma abin ya ta ci gaba. Za ka ga washewar gari da jin daɗi da farin ciki da sauƙi wajen zafi na yanayi har izuwa daren kuma. To ijabobi suna ƙaruwa, haske na annabi yana daɗa, sannan kuma ana samun ainihin muwafaƙa na addu'a. Wannan mutum bai tashi ya tsaya wannan dare ba, shine ai daren ake nema da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. To wannan daren ne ake lalube, duk wanda ya tashi ya tsaya ya nemi yardar Allah, Allah zai bashi yardarsa, kuma duk abin da bawa ya roƙa Allah zai bashi. Saboda haka yanayin yana zuwa, kai kanka za ka gane wannan yanayin daren. Sannan kuma sai da Aisha ta tambayi manzon Allah da yi bayanin daren da irin yanayinsa, ta tambaya ta ce ya Rasulullahi, wace addu'a ya kamata mutum ya yi a wannan daren? Annabi alaihi salatu wassalam, an san dare ne na addu'o'i, dare ne na zikirai, dare ne na karatun Qur'ani, dare ne na salati ga manzon Allah. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata, za ta ce Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Haka manzo Allah ya lakana sai da Aisha ta maimaita ta maimaita. Saboda haka ya kamata mutum ya riƙe wannan zikirin daga manzon Allah.
In dai wannan kwanukan suka zo, kai ta karanta wannan a duk darare don ka dace da wannan daren ka karanta. Kuma ibada za a tashi a yi, ba wai wani abu za ka yi da ba ka yi ba, ko kuma wani abu za ka yi na hauka ka zo ka gajiyar da kanka. O, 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 o. Ka dai tsarkake zuciyarka, ka yi niyyar bauta Allah da koyi da Manzon Allah. Ahabbul a'mal, Manzon Allah ya ce, ilallahi adawmuha wa in qalla, ko ɗan kaɗan, ko nafila raka'a biyu ka samu a daren kai wa Annabi salati, an gama, an samu Lailatul Qadari. Idan kuma Allah ya taimake ka mai kulawa da salloli cikin jama'a ne, a ce ka samu sallar la'asar cikin jama'a, ka samu magariba, ka samu isha, ka samu tarawihi, ka samu tsakar dare ka tsaya ka yi wani abubuwa na alhairi daidai gwargwado ko yaya, to ka samu Lailatul Qadari. Allah ka ba mu dacewa. Wannan shine kaɗan daga bayanin da za mu yi akan wannan dare mai girma, kuma da fatan Allah ka ba mu dacewa. Kuma kowa da kowa ya tsaya a koyi da magabata na kulawa da wannan daren. Wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mun ga hadisin da ya fito kamar yadda na faɗa ranar a tafsiri ko, ma'aiki alaihi salatu wassalam ya fito cikin dare, sai ya zo da niyyar zai gaya wa sahabbai a masallaci su miƙe su tashi su yi ibada. Wannan daren shine to abin da ya dami Manzon Allah, sai ya samu wasu daga cikin sahabbai daga can gefe suna ta rigima suna faɗa. Shine Manzon Allah ya koma ciki bai faɗa komai ba. Shine sai daga baya dai Annabi ya dawo yake ce musu, dama na zo ne in sanar da ku cewa wannan daren fa kowa ya tashi ya tsaya. Ɗazu ya fito amma abin da ya gani bai ji ba daɗi. Shine Manzon Allah. To kaga sai mu laluba mu ga tarihin wannan, wani dare ne Manzon Allah yi wannan fitowar. Daren 27 ne? Kaga ba daren 27 ba ne, daren 25 ne Manzon Allah yi wannan fitowar. Bayan ya koma ya kuma fitowa ya gaya wa 'yan uwa a tashi. Shi ko basirun bisiril gaibi ne. Lailatul Qadari ta wace ce? Ta Annabi ce.
Sallallahu alaihi wasallam.